أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan makaranta mai albarka domin ci gaba da karatun littafi mai albarka na Badaru Zawjain wa Nafahatul Haramain, abin da ya shafi fikihun wato ainihin Malikiya, abubuwan da suka ƙunshi harkoki na yau da kullum na auratayya tsakanin maza da mata, wanda idan ba a manta ba, a wancan karatu na ƙarshe mun tsaya a cikin abin da ya shafi wato muna cikin fasali wanda yake magana akan haƙƙin mace akan mijinta. A nan muka tsaya a cikin fasalin muke, wanda mun tsaya a cikin hadisin da manzon Allah sallama yake ce mana a mace ta duniya ba za ta cutar da mijinta na duniya ba, face macen lahira ta me ta ce Allah ya tsine wa wannan matar ta duniya. Haka a wannan hadisin muka tsaya, wanda insha Allah za mu tashi hadisi na gaba. Manzo Allah yake cewa, malaika yake cewa, wa anhu alaihi salatu wassalam, daga gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kala yake cewa: ma taraktu ba'di fitnatun hiya adarru ala rijali min an-nisa. Shugaban sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban bar wata musiba, wata fitina, wata cutarwa da maza za su ke fuskanta ba sama da cutarwar da za su ke fuskanta daga ina? Matayensu. Ma'ana duk abin da ya zamanto na cutarwa a wannan zamani na daga abin da za a fuskanta kaɗan ne na daga wato abin da maza za su fuskanta daga mata. Wannan shugabanmu ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba ni ba. Ina fata an fahimta. To kuma hakan maganar manzon Allah tabbatatta ce. Abin da yake faruwa kenan a yau da kullum na rayuwar duniya. Za ka samu mafi yawan ƙalubale da namiji zai shiga a cikin duniyar nan, saboda wa zai shiga? Iyayenmu mata. Ko shi ne ma'anar duk irin wato faɗi tashi da za ka yi. Yanzu ka ga namiji ya je yana wato ainihin abin da yake da neman kuɗi, ko ya sa kansa a cikin bala'i, ko ya sa kansa a cikin wahala, ko ya sa kansa a cikin tsanani, don wa? Don mata. Amma idan ya dawo ya kawo mata, sai ta ce me? Rana ne sai ta zo ta ce me? Me ka taɓa yi mu? Haka ne ko? To wannan shine abin da kaɗan daga cikin cutarwar da me maza za su ke fuskanta, don babu cutarwa kamar wannan. Kullum ai ma alkhairi, kullum ai ma alkhairi, sai ka ce me? Me aka taɓa yi mu? Ko haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Manzon Allah ya nuna mana wannan. Don haka mata ku kula, mata mu kiyaye. Shi yasa mafi yawa, kamar yadda shugaban mu sallallahu alaihi wasallama yake faɗa ko, ya ce lokacin da na je wuta a Isra'i da Miraji ko, ya ce ban gani ba sai ko waɗanda suka cika wutar face ba ko waɗanne ba ne face iyayen mu mata. Allah ka tsare, Allah ka tsare su, Allah ka tsare su. Me ya jawo? Manzo Allah ya ce li kufranil ashir, saboda butulci irin na iyayen mu mata da yayyen mu mata da kannan mu mata, da kuma barna irin na ƴan uwa iyaye mata, musamman a wannan zamani. In ka ga mafi yawan abubuwa da suke faruwa a wannan zamani, ba a ce maza ba sa laifi ba, ba a ce maza ba sa haifar da barna ba, ba a duk a'a, amma me mafi yawa idan mata suka shiga abu, sai ka ga sun fi armasa shi wajen taɓarɓarewa. Allah ka rufa asiri. وعن عمر وعن عمرو بن الأحوص رضي الله عنه قال، daga Amru dan Ahwasi, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wa adan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi hajjatil wada'i, sallallahu alaihi wa sallama yayi mana wa'azi a hajjin bankwana, ita ce hajjil wada, hajjin da manzon Allah bai sake yin wata bayan ta ba. Wa qala, sai yake cewa ala, ku saurara.
Wastausu bin nisa'i khairan, ina yi muku wasiya da ku kyautata wa mata, ku yi wa mata alkhairi, kada ku cutar da mata. Fa innahunna awanun indakum la tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalika illa yatina bi fahishatin mubayyina ko bi fahishatin mubayyina. Manzo Allah yake cewa domin su masu taimakawa ne gare ku, su iyaye mata. Eh, mata ababen girmamawa ne, ba ababen wulakantarwa ba. Su suna taimako gama gawa namiji. Mafi yawa malaman hikima suke cewa in ka ga namiji ya gyaru, mace ta gyara shi. In ka ga namiji ya lalace, mace ta lalata shi. Ko? Amma wasu kuma suka ce a in ka ga mace ce ta lalace, namiji ya lalata ta. Ina fata an fahimta. To duk dai wanda ya faru ne, mafi yawa kowanne kan iya faruwa. Amma duk wanda ya faru, ba za a ɗauki laifi a bawa wani ɓangare daban ba, sai wanda ya kasance da haƙƙin wannan laifin. Sannan bayan haka, manzo Allah yake cewa su wato masu taimako ne indakum gare ku, la tamlikuna minhunna shay'an, ba ku wa mallaki wani abu gare su ba sama da wannan. Eh, gaira zalik, sama da wannan. Illa ay yatina bi fahishatan, sai dai in sun zo da wata alfasha mubayyinatan, wanda take barna ce mabayyaniya. Da mata mace ta zo maka da barna mabayyaniya, fa inna alaihinna fa in fa'alna, fa in malaki cewa fa in fa'alna, idan suka aikata wannan ma'ana alfashar, fa hajiruhunna fil madaji'i, a ƙaurace musu a me shimfiɗa. Me ma'anar a ƙaurace musu? Da yawa yanzu ana tunanin yadda ake kallo a irin wasan kwaikwayo, wasan dirama, ana tunanin wai mutum ya taso daga shimfiɗa daga ɗaki ya dawo falo. Ba haka ake nufi ba. Malamanmu sun mana bayani, suka ce yadda ake ƙauracewa a cikin wato a fil madaji shine idan matarka kuka yi faɗa, kuka samu saɓanin da har ta kai sai an ƙaurace a kan shimfiɗa. Me ma'anar? Shine juya mata baya ake. Malaman haka suka ce sai ka juya mata baya. In ta yi maka magana, sai kai ta sufaye kawai, kana kamar sufin da ya shekara nawa, 50 ko 100 yana lazimi. Tana magana sai ka ce kawai sai ka girgida kai ka ci gaba da shirinka a cikin wannan halin. Amma sai ga mutum yanzu ne ya kinkiro katon bargo ya dawo bawulin da kwana. Malamai suka ce akwai jahilci a cikin wannan, ba haka ne ma'anar ba. Ma'anar shi ne kawai a cikin ɗaki ka juya mata baya, babu kawai maganar wai ka fita ka ƙaurace mata. Ina fata an fahimta. Me dalilin da yasa aka ce kar ka fita? Idan ka fita, ko da saki kai ma, da sakin da ba fita, ma'ana saki ɗaya da aka ce ta zauna a gidanka ta idda, saki na biyu shine a wannan lokacin watakila za ta iya yin wani abin da za ta ja hankalinka ka dawo da ita. To idan ka fita daga ɗakin, ya za a yi ta ja hankalinka ma rabi? Babu wannan damar. To shi kuma fa'idan musulunci har kullum me? A samu wata kafa da za a yi sulhu, ko a samu kafar da za a yi sulhu, shi ne fa'idan musulunci. Allah ya sa mu dace. To mala ce fahajiru hunna fil madaji, a ƙaurace musu a mai gurin kwana, a juya baya, shine ma'anar kawai. Wadribu hunna, idan su akai aka ƙaurace suka ki, wadribu hunna, sai a dake su. Ya ake duka? Domin ake sawa ko bulala ake sawa ko ya abin yake ba rabi, ko duka da hannu na rushi kamar ka samu
Samu dole dai.
A samu dorina, ba haka ba. Ma'ana idan za a yi duka, malamai duk sun yi wato bayani, kamar yadda Imam al-Qurtubi, Allah ya kara masa yarda, ya kawo ƙarƙashin wannan aya da ta zo haka, da Imam Tabarani da Ibn Kasir, Allah ya kara musu yarda baki dai suka ce shine duka ghaira mubarrih, ba duka wanda zai tada fatan jiki ba. Wani malamin, Allah ya kara masa lafiya, ya ce ai in kuna so a zauna lafiya, in ta kai da duka, shine ka kama bayan ta kai mata dundu, ba dundu na birnin baya ba, a dundu dan dai matsakaici.
Wanda ƙarshe sai ya koma mai wasa. Amma idan ka daddage ka ɗauki,
Sai a sauƙi.
Kar ka ce a nan ka zo ka ji an ce ana dukan mata. Ba a nan ba ne. Ba a dukan mata. Su mata 'yan gwal ne, kadara ne. Manzo Allah ya ce ta yiwu ka gama dukan mace da daddare kuma ka dawo kana zara idanu. Kaga ina fa'ida a cikin haka? Babu. Fa'ida shine me? A zauna lafiya a gidan aure. Ba shika, ba yaji. Kai ko barkono kar ai bare yaji. Bare kuma akai ga shika, Allah ka tsare. Wadribuhunna, duka, wasu malaman, musamman malaman fiqhu, malaman mu na ƙasar Hausa, sukan ce a samu gefen babban riga. Sai a dan samu a dan wannan ko gefen babban riga. Wasu malaman suka ce kamar ko kuma a samu kafar wando a daki a yi duka da ita. Za a ji zafi? A'a. To amma matan yanzu kuma hakan zai sa su gyara? A'a. Ko? To ya abin ya za a yi? To gabaki daidai sai mu koma hadisin manzon Allah na farko cewar me su dama mata sai an yi haƙuri da su. Idan aka ce za a ƙyale su haka sai su me lalace. In aka ce kuma lalle lalle sai sun ba hanya, sai a me tarwatsa su, sai a karya su kamar kashin haƙarƙari ne da sai na Rasulullahi ya me ba mu misali da haka. Eh, shine malamu suke cewa kana son zaman lafiya a gidanka, kada ka ke shigowa irin ta basa ba gidanka. Ya ake shigowa ta basa? Shine ka shigo kana ana a gyara, gashi nan gashi nan kamar wani dodo. Abinda ake so shine idan ka tashi shigowa gidanka, ka shigo kana mai sakin fuska, wanda manzo Allah ya ce mai murmushi kadai sadaka ne, sakin fuska sadaka ne, kana da ladan sadaka. In ka zo ka samu wa iyalinka suna zaune, ka shigo aka yi ma sanda zuwa, aka yi ma oyoyowa ne da sauransu, kaga ka zo za ka haifar da farin ciki da walwala a cikin gidanka. Amma muddin ka jefa tsoro a cikin iyalinka, shikenan babu wani lokaci da za a zauna a nishaɗantar da juna, a ajiyar da juna daɗi daɗi, a yi duk abin da ya kamata na yau da kullum na rayuwa. To shi kuma ba haka ne fa'idar aure. Fa'idar aure a zauna a jiyar da juna daɗi, kamar yadda Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To duk irin waɗannan abubuwan Allah ya samu dace. Sannan abu na uku a cikin wannan mala yake cewa ghaira mubarrihim, ba duka wanda zai daga jiki ba. Wani iri ne ghaira mubarrihim? Duka wanda in aka yi mari sai ka gani kamar irin kamar ni da nake kodaddan nan, sai a ga taruwar jini gu yayi ja daga mari, ko kuma kaga an yi wa mutum rudu-rudu ana tan abu ta kaza ta kazanki, tafi gidanku, wanda kuma inda zai samu wani gardi shi kuma sai ya gwagwabce shi nan, shi kuma ya zo yana dukan mace. Ai ba jarumi ba ne wanda zai daki mace. Wanda zai yake jarumi tausaya wa mace yake, yana kulawa da ita, yana kimanta ta, yana tarairaye ta har kullum kamar kwai a cokali. Wannan shine jarumi. Amma lusari shine mai dukan mace. Ta solo wucacan shine mai dukan mace. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mu dace. Mala yake cewa fa in ada'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka yi muku biyayya su waɗannan iyayen namu mata, to fala tabghu alaihinna sabila, kada ku riki wani tafarki na daban na son zuciya da zalunci a kansu. Ala yake cewa ku saura, inna lakum ala nisaikum haqqan, hakika akan ku akwai haƙƙi na daga matanku, ma'ana matanku suna da haƙƙi akan ku, ko kuma ku kuna da haƙƙi akan matanku. Ala inna lakum ala nisaikum haqqan, ku kuna da haƙƙi akan matanku. Wali nisaikum alaikum haqqan, sannan kuma matanku suna da haƙƙi akan ku. Eh, suna da haƙƙi akan ku. Fa haqqikum alaihinna, haƙƙinku a gare su, Allah yutina firashikum mimman takrahuna, da kada su yi wato ainihin barrantar da shimfiɗar ku ga wani wasu. Ma'ana kada mace ta sake ta ci amanar mijinta, kada mace ta yadda ta kawo wani mutumin banza cikin gidan mijinta har ya zo ya kwanta da ita a kan shimfiɗar mijinta. Wannan ta zama mata banza, wannan ta zama mata mayaudariya, ta zama macuciya, maciya amana, wacce in bata tuba ba Ƙarshen ta wutar jahannama ce, Allah ka tsare. Sannan malam yake cewa wala yu'zina fi biyutikum liman takrahuna, kada su yadda su wa wanda ba ku so, wanda ba ku yadda da su ba, ka shigo ka gan shi a cikin gidanka. To mata kada su wannan. Kada ki kuskura ki taɓa shigo da wa wani can gardin banza cikin gidan mijinki. Mata yanzu abubuwan nasu kullum hauhawa yake. Akwai wani wanda yake tambaya, wai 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 ai classmate ɗinsa ce a makaranta, wai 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 zai je gidanta, wai barka zai mata.
Na lalashe shi.
Eh.
Na lalashe shi.
A marabi, ai kai da sauƙi, ni faskare zan masa.
Na lalashe shi.
Ina fata ana fahimta. Don haka yana da kyau duk abin da ya zamanto na haƙƙin shari'a mu zamanto muna kulawa da waɗannan. Duk mutumin da bai kula da haƙƙin shari'a, ƙarshen sa menene? Hasara ne da tabewa. Allah ka tsare. Kada ta shigo da wani, illa iyaka wanda aka yi izini ne shine ba za su fice wanda suka ƙunshi mai ‘yan uwanta wanda suka zamanto muharramai ba, muharramai kamar ƙaninta, kamar yayanta. Shi ma idan kuma ba ita kaɗai ce a gidan ba, to shi ma kuma akwai hijabi, sabila da ba ‘yar uwarsa ce kaɗai a cikin gidan ba. In ‘yar uwarka ce ita kaɗai a gida, to babu laifi, an maka izini ta ka shiga a kowane irin hali. Amma shi kuma ƙanin miji fa, mai manzon Allah ya ce a kansa? Alhamu ko ya ce halaku. Ƙanin miji menene? Halaka. Amma ba haushe fa, wai har wasan ƙanin miji ake ko? Wasan ƙanin miji akwai daɗi ko? Idan tana da kai aura. Wannan shi kamata ma kai faskare a muka. Wannan kafirci ne da yahudanci da maguzanci. A ce matarka babu, wannan haramun, ya saba ka'idar musulunci. Kanin ka kare shi ga gidanka, domin idan kai yayansa ne, ita ai mece dinsa? Idan da za ka mutu, a shari'a ta ba shi dama ya bi ya aure ta. Idan da za ka sake ta, shari'a ta ba shi dama ya bi ya aure ta. To kuma dan me za ka yi yake masu gidotu a gida? Samarin yanzu da ba su da kunya, kaga mutum yana ma yawo a cikin gida da ɗan gajeren wando saboda rashin kunya da fitsara. Eh, Allah ya samu dace. Malam ya ci gaba da kawowa yake cewa ala ku saurara, wa haƙƙin alaikum, haƙƙin ku kuma ta akan mazaje, an tuhsina ilayhinna fi qiswatuhunna, ku kyautata wajen wato ainihin sha'anin abincinsu, ai afwan, kiswatihinna, tufafinsu, dan irin kayan nan na zamani, yar shaddan nan, yar atamfan nan, yar bolan ɗin nan, yar kwandebuwan nan, dan dai irin su suwin ɗin nan, irin su dan irin dai abu na mata, a siyo a kawo musu daidai ƙarfi. Idan kai ƙarfinka na 2,000 ne, idan akwai ta 2,000 sayo ka kawo. In yar 10,000 ce ƙarfinka, sayo ka kawo. Kar ka je wata tautayo kwalliyar ta ke burge ka, a'a, sayo ka kayan iyalinka ta yi kwalliyar mai ita ta burge ka. Shine ma'anar fa'idar musulunci a nan, aka ce ka kyautata wajen tufatar da su. Amma wasu mazajen azzalumai, sai ka je ka tarar da mutum dan baƙin zalunci, ya me ya je ya ban matarsa ba kayan kwalliya, ba tufafin arziki, ya je na ba wa matan waje, matan banza. Wani kuma sai kaga ya kima iyalinsa, amma zai zauna akan hanya yana mai kallon duk matar da ta wuce. Tun daga farkon layi za a zauna, wani hadda dilalai ma na yawo. Ni akwai wanda na taɓa wannan, hadda dilalan yawo, wai matan wani ta wuce. Ka ji shari da bala'i. Illar wannan zaman kan hanyar, Allah ka kiyaye. Yake cewa waɗa amihinna, da kuma abincinsu. Har ka je ka zaga, ka je kai ka ci tsire da balangu kullum, ka barta da miyar kuka, ka barta da garau-garau, ka barta da gashi nan dai abinci ba mai, ba waye ba waye. Kai kana zagewa, kana zuwa kana cin daɗi, wannan ka saba ka'ida. Ka zamanto kana mai kyautatawa a cikin sha'anin abincinta. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallam, da gare shi Allah ya ƙara masa yarda, shugabanmu sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, yake cewa man sabara ala su'i khuluqi imra'atuhu a'adahu Allahu min ajri ma a'ada Ayyuba alaihi salatu wassalam ala bala'ihi. Duk mutumin da iya haƙuri akan munin halin matarsa, Allah zai bashi mai lada kwatankwacin mai Na haƙurin Annabi Ayyub da yi lokacin da ya shiga kunci, lokacin da Annabi Ayyub ya shiga kunci na tsananin rayuwa da larurar rayuwa, sai da ya zamanto Annabi Ayyub ya kwanta tsawon shekara da shekaru ba lafiya. Ga talauci, tun matansa suka gudu sai guda ɗaya ce ta zauna. Kowa ya guje shi, sai da ya zamanto abincin da za a ci ma gagara yake. Amma kuma daga baya da Allah ya yi da yake akamul akimi da ne, sai me Allah ya daɗa azurta Annabi Ayyubu. To idan kai haƙuri da mummunan halin matarka, wani iri ne daga cikin halin munin mata, munanan halin mata? Eh? Wani iri ne? Daga ciki akwai me? Munin halin mata. Mata ma su faɗa mana munin halinsu.
Rashin biyayya.
Eh?
Rashin biyayya.
Rashin biyayya shi ma yana cutarwa. A ƙi maka biyayya, gashi kana ji kana gani, ka ce a yi, tun ma bata ce ba za a yi ba.
Ƙin yin abinci.
Mai ɗan tauri sai za ta ce to shi kenan ta ƙyale ka, ko kuma a gida ma kai kamar ƙadangare. Sai ƙin yin abinci ko? In ji malam. Ba abinci ko ba harka. Wani malamin mu Allah ya ƙara masa lafiya yake ba mu labari. Ya ce yana irin aikin nan ne na fita tun sassafe tun tukudu. Asuba ma ba a unguwarsu yake yi ba. Shikenan zai je ya nemo, a wannan rana ya tafi ya je ya nemo. Ba kuma ya dawowa sai bayan magriba zuwa isha. Shikenan sai ya zo, yana zuwa yana dawowa. Sai ya zo ya tadda ita akan kujera ta hakince. Salamu alaikum, salamu alaikum, da ƙyar aka amsa. Wa alaikum. A da ƙyar aka amsa. Ya shigo, a uwar gida ya kuma ne. Ta yi banza da shi, kanka ake ji ko? Haka suke ko?
Haka suke.
Kanka ake ji ma hukaci wai ya.
Faɗa rijiya.
Shikenan malam ya ce ya ajiye jakarsa, shi dai yana tunanin ko wani abu yayi. Ya zo ya rarrashe ta, ya ce ina abinci? Ya ce bata girka ba. Me dalili? Ya ba wani dalili. Ka san sarautar mata ta motsa aka suke, sai ta je ta ce ba dalili. Ba abin da komai ya ajiye.
Ta gaji kenan.
Kawai ba za ta girka ba. Me zai biyo baya? Sai ya shiga da kansa, ka san mu almajirai. Ya ce ka san almajirai sun iya girki. Dama ka yi zaman ɗan gango ba abin da ba za ka girka ba. Shikenan sai ya shiga da kansa ya girka ya girka. Kuma ya rubewa Allah ka sai ta taho wai za ta ci.
Kyau.
Malam, kai ne za ka bata?
Ba zan bata ba.
A sai ka bata mana ta ci.
Allah ba zan bata ba.
Hawa malam. To shikenan sai kaga irin wannan me cutarwa ce. Da sauran irin abubuwan da suka ƙunshi irin wannan na cutarwa. To wannan kenan. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa wa man sabarat ala su'i khuluqi zawjiha, wacce duk ta yi haƙuri akan cutarwar mijinta, a adaha Allahu mislu sawabu Asiya bintu Mazahim. Duk wacce ta yi haƙuri akan mummunan halin mijinta, mijinta mai mugun hali ne, da ƙyar yake ba ta kuɗin cefane, sai ya je ya ci balangu da tsire da waye a waje, amma ya batta da yunwa. Mugu ne, ga duka, ga faɗa, ga masifa, ta yi haƙuri ta danne, to za a ba ta kwatankwacin lada irin na wa Nana Asiya matar Fir'aun da ta yi haƙuri da wa Fir'aun. Kaga irin azabar da ya gana mata, sai da ya sa aka yi hangin ɗinta, aka tsitsire ta. Tana cewa ko wanajini min fir'auna wa amali wanajini. Haka ta yi ta addu'a tana Allah ya kuɓutar da ita daga wa Fir'auna da kaidin Fir'auna. Allah ya sa mu dace. To duk wacce ta yi haƙuri da munin halin mijinta za ta samu wannan ladan na wannan baiwar Allah. Waluya mala ya ce an dai rawaito haka ha ila yau. Yake cewa anna imra'atan, haƙiƙa wata mace, ja'at ila rasulillahi, ta zo zuwa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ta ce ya rasulillahi, ya ma'aikin Allah, ma haqqi zawji alal mar'a, menene na haƙƙi akan mace? Fa qala laha, sai shugaban mu ya ce da ita tudi'uhu, tabishi, wala tusi, kada ta saba masa, wala tatasaddaq min baitiha illa bi idnihi, kada ta yi sadaka da wani abu sai da izinin wa mijinta. Ki ɗau loma tuwo ɗaya ki bai almajiri, ba yadda ba, sai da izinin mai gida. Ki ɗau ƙwallon shinkafa ɗaya ki kai gidanku, Ba a yadda ba sai da izinin wa mai gida, saboda tsabar satar mata yanzu shine sai ka ji ana da ka haifi gwamna gwara ka haifi matan gwamna.
Haɗa shi suke.
Wai za ta yi ta satowa tana kama shi ne wannan Har a shi suke, sai ka ji an ce ta sai fili da mai kuɗinka.
Haɗa shi suke yanzu. Da dukiya. Za ta Saudiya.
Ta je Saudiya da mai kuɗinka.
Tabbas.
Ko?
Tabbas haka suke.
Ga wata tana hararta bare in shi. To amma dai mai manzon Allah ya ce, abinda manzon Allah ya ce shi za mu faɗa. Cewar mai duk wacce ta yi ba da izinin mijinta ba, wuta balbal. Wacce duk lokaci sai ta faki ido ta ce za ta je gida, sai ta auni shinkafa, ta auni taliya, ta auni waye, ta auni waye.
Za ta da shi.
Ran nan sai kama ta, sai ta duburburce, sai ce a na farko baki gayan ba, na biyu kuma me kin ci amana ta, kin yi mun me za a ce ya sunan wannan?
Cin amana da
Sata sunanta.
Cin amana sata.
Da cin amana. Ko ni ne shi ma ƙaro wacce za ta riƙe amana.
Da gudu ba kuwa.
Ko?
Wala da gudu.
Na ji wata tana
Tsaki take.
Shi ne ai, ka san su sha'anin mata sai su. Allah ya rufa asiri. Sai malam yake cewa a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala tasumu tatawwu'an, ba za ta yi azumin nafila ba illa bi idnihi, sai da izininsa. Wannan hadisi ya gabata a baya. Wala tamna'uhu nafsaha, ba ta isa ta hana shi kanta ba wajen mai buƙatar aure. Amma yanzu na ji wata mara kunya, na faɗa a wancan karatun, yanzu ma ina ƙara maimaitawa, wata fitsararriyar mara kunya, wata matashiya da take ɗora mata akan cewar wai ba dole ne sanda mijinki yake buƙatar ki ki ba, kuma wai ba lalle ba ne ki je. To wannan sabon Allah ne. Duk macen da mijinta ya kirawo ta, ta ki zuwa ta same shi akan buƙatar aure, ko da wato ainihin tana girki ne bata je ba, manzon Allah ya ce za ta kwana cikin fushin mala'iku da fushin Allah da tsinuwar mala'iku. Allah ka tsare. To shikenan sai manzon Allah yake cewa in kanat ala zahari qutubin, kaji ma malam ya kace a cikin wannan hadisi, manzon Allah ya ce ko da tana ina kan girki, kutubin shine mai mema na kutubin tanderu, tana girki. Wala takriju min baitiha, ba za ta fita daga cikin gidan mijinta ba illa bi idnihi, sai da izinin mijinta. Fa in karajat bi ghairi idnihi, idan ta fita ba da izinin sa ba, la'anatu al mala'ikatu sama'i, tsinuwar mala'ikun sama ta tabbata a gare ta, wa mala'ikatul ardi, da mala'ikun ƙasa, wa mala'ikatul ghadbi, da mala'ikun da suke fushi, wa mala'ikatul rahma, da mala'ikun rahama, hatta tarju ila baitiha, har sai ta dawo zuwa ina? Cikin gidanta. Faqalat ya rasulillah, sai wannan mace tace ya ma'aikin Allah, man a'zamun nisa'i haqqan ala rijal, wane ne ya fi haƙƙi a cikin mutane akan mace? Ma'ana wane namiji ne ya fi haƙƙi akan mace daga cikin mazaje? Me shugabanmu ya ce da ita? Sai shugabanmu sallallahu alaihi wasallama yake cewa, faƙala sai yake cewa, shugabanmu yake cewa, man a'azamun nisa'i haqqan 'ala rijal, wace mace ce ta fi girman haƙƙi akan namiji? Ma'ana duk idan an samu namiji, to wace ce mafi girman haƙƙi a kansa a cikin mata? Sai shugaban ya ce walidatu, mahaifiyarsa. Mahaifiyarka ta fi kowa girman haƙƙi a kanka. Ina ba ta an fahimta. Amma yanzu uwar miji me ake ce mata?
Wai abin nan.
Ulsa, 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 ulsa. Malam.
A shiga boka a je a raba ka da ita.
Ita ta je ta yi wahalar rainonka, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, amma yanzu ta zama me? An ganka an aure ka, ta zama ulsa. Allah ya rufa asiri. Ƙala sai ta ce, man a'zamu rijali haqqan 'ala al-mar'atu, a cikin maza wane ne mafi girman haƙƙi akan mace? Ƙala sai shugaban mu yake cewa zaujaha, mijinta. Ƙala sai ta ce, fa amma li alaihi min al-haqqi mislu ma lahu alayya. Sai ta ce to ni ma ina da kwatankwacin misalin haƙƙin da yake da shi a kaina. Ma'ana tana tambaya, shin tana da haƙƙi akan shugaba namiji irin yadda namiji yake da shi a kanta? Ƙala sai ce la, A'a, wala sai yake cewa wala min kulli mi'atin wahid, a cikin haƙƙin namiji. Ma'anar da take tambaya, shin daidai haƙƙin namiji da ake cewa akan mace daidai yake da haƙƙin mace akan namiji? In ka duba duk malaman da suke kawowa na fiqh, haƙƙin namiji akan mata, haƙƙin mata akan miji, za ga haƙƙoƙin maza sun mai yawa. To idan ka ɗauki wannan, sai take tambaya, to irin haƙƙin da nake da shi, irin haƙƙin da yake da shi kenan a kaina, ko irin haƙƙin da yake da shi a kaina irin sa nake da shi a kansa? Sai manzo Allah ya ce la wala, sai ya ce a'a, min kulli mi'atin wahid, kowane 100 a cikin 100 haƙƙinsa 100 akan kike ɗaya kike da shi a kansa. Na ba ta an fahimta. Haƙƙin da za a ce namiji yana da 100 akan ki, to a duk 100 za a ɗau, ke kuma ɗaya kike da shi a ciki. Ina fata an fahimta. Wannan faɗar shugabanmu ce sallallahu alaihi wasallam, faɗinsa ne mai wato ainihin gaskiya da abin gaskatawa. Sai yake cewa faƙala, sai take cewa wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la yamliku raqabati ghayra rajulin wahid, babu wani wanda zai mallaki wuyaye na sai ko mutum guda ɗaya. Ina ma'anar wannan? Malamai suka ce ma'ana ba za ta yi aure ba, tana nufin ba wanda ya isa mallake ta sai wa mahaifinta. Ai sai ta yi aure mijinta yake da haƙƙi a kanta ko? To ba za ta yi ba, ta ce za ta zauna mijinta, ai mahaifinta shine mai zai zamanto mafi girman haƙƙi a kanta. To kaga wannan kuma malamai da mun tun a baya mun yi bayani a fasalin farko ko shin ya halatta mutum ya aure, wajibi ne? Duk mun yi bayani, akwai wanda yake wajibi ya aure, akwai wanda yake ba wajibi ba, akwai wanda yake haramun ne ma ya aure, akwai wanda yake mandubi ne ya aure. Duk mun yi wannan bayanin abi karatuttukanmu na farko in ba a manta ba. Wanda idan muka ɗauko wanda wajibi ne ya aure, mutumin da ya zamanto me yana da ikon yin aure ta hanyar me yau da kullum na rayuwa, yana da ɗan kunji-kunji, yana da ɗan gidansa, yana da sana'arsa, sannan kuma duk inda ya ga mata sai ya kalla da sha'awa, yana sha'awar suna burge shi. To madadin kar ya faɗa zina, musulunci ya ce me wannan wajibi ne aure. A to wanda ya zamanto shi kuma ba wajibi ba ne, mustahabi ne, shine malamai suka ce wanda ya zamanto shi yana da komai na yin auren amma bai da sha'awar mace, malamai suka ce to wannan ba wajibi ba ne aure, an so dai dan aure ya zama sunnar annabawa. Wasu malaman suka ce a ai me in dai ba zai iya biya matarsa buƙatar ta ba, to ba haramun ne ya auren. To wasu suka ce shi kuma wanda ya zama to haramun ne a kansa, shi bai da sha'awa kuma bai da ikon yin auren, in yi auren ba zai iya biya matarsa buƙata ba, zai zauna ne kawai zaman da ba shi da amfani. To wannan malamai suka ce idan ya zaunar da ita zai cutar da ita, haramun ne mai ya aure. Akwai wanda kuma aka ce ko a shafin ma ƙarin aure haka na a ce mutum ya ƙara aure na yau da kullum, shi ma ya zama mai. Akwai malamai sun raba cewa akwai wanda wajibi ne ƙara aure. Shi sa muke ta kira ga maza su yi su ƙara aure. Don islamiyun nan namu da zaka ga an yi sauka mata 50 namiji ɗaya, to muna kira ga masu aure su dinga ƙara aure, mawadata su dinga ƙara aure. Amma sai ga mutum tun matan lalle don tsoro da fargaba, ga kuɗi ga dukiya sun cika gida, ga gida kamar aljannar duniya, amma mutum yana jin tsoron ƙara aure. Ga 'yan matan nan kullum ƙaruwa suke. Ya kamata ga masu kuɗi da samarin da suke da hali su ƙara aure. Ni ba na ganin wannan aibu a cikin sha'anin ƙara aure. Don haka yana muna kira zuwa ga 'yan mata a yi masu kuɗi masu iko su ƙara aure. To haka dai malam ya kawo. Sannan malam yake cewa wa anhu sallallahu alaihi wasallam, daga gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa ayyuma imra'atun azat zawjaha bi lisaniha, duk macen da ta cutar da mijinta bi lisaniha da harshenta, lam yaqbal Allahu minha sarafan wala adalan. Allah subhanahu wataala ba zai karɓa mai Na daga nafilarta ba ko farillarta. Sarrafan shine mai nafila wala adlan, ko kuma farilla wala adlan ko nafila. Allah ba zai karɓa na daga mai nafilarta ko wato ainihin farillarta ba. Wala hasanatun min amaliha, ba zai karɓi kyakkyawa na daga aikinta ba, hatta turbiyahu, har sai ta mai yardar da shi. Ya ake yardar da miji? Yanzu da yawa mata ba su iya zama su yardar da mazajensu ba. Miji ya dawo, a tarfe shi, a zaunar da shi, a bashi kulawa, a kai shi ya ci abinci ko a kai shi ya yi wanka, sannan a dawo a dinga bashi labaran duniya masu daɗi. Amma matan yanzu me za su fara taraka da shi?
Mutuwa wata.
Babban ma mutuwa ce da ɗan sauƙi sauƙi, amma anko in mutuwa ce za ka ce Allah ya ji kan shi kenan, ko ka je ko baka je ba dai ka yi addu'a. To amma me mai ya ƙare, sai ka ji wani durum, kuma kai yau 500 ka samu. Sai ka ji an ce shinkafa ta ƙare, sai ka ji mai wani das ko sai ka ji mai kana shigowa an ce maka an koro yara kuɗin makarantar islamiyya, sai ka ce kai, yanzu su malam wani saboda rashin mutunci sai a'a, abin da ake so ne, kai mai gida ka gaji, bari in kai ka kai wanka ka ci abinci, ka zauna kusa da shi. Malamai suka ce a karɓi hularsa ajiye, in malami ne irin su marabi a karɓi littafi da tarbiyya ajiye a gefe. Na ba ta fahimta. A kawo karatun da ya fi ƙarfin mu yara ne sai manya. Malam yake cewa a cikin nan ta zauna ta kula da inda ta cutar da shi mai bilisani da harshen ta, Allah ba zai karɓa mai daga aikinta ba, ko kyakkyawanta ko nafila ko farilla. Wa in samatun nahara, ko da za ta guni tana azumi, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Ba ta iya zama ta yadda da mijinta ta gamsar da shi. Ta ɗan yi masa kalaman love ɗin nan. My honey, my darling, my lollipop, my wane ne, gas nan ne. Wane ne wata ta zo da Allah wai tana tambaya ta, malam da Allah tambaya nake. Wai wata kalma da na ji ana cewa wai habibi, wai me take nufi? Wai tambaya ta ake, wai mai habibi yake nufi? Wai yau take ta ji ana faɗi, ta ma take so ta yi amfani da shi ta gaya wa mijinta. Ko? To habibi, na ga wata ta ma da alamun tana so ta yi. Mara biyu a gaya mata, in an ce habibi ana nufin me? Masoyi ko? Haka ake cewa ko? Ku je dai gun mara biyu, shine malamin soyayya. To shi kenan mara yake cewa wa in sabatin nahara, ko da ta azumci me wato duka yininta, wa qamat lailaha, ko da za ta tashi ta sallar dare. Wace ce wannan ya cece ta? Nana Hafsatu ko matar shugaban sallallahu alaihi wasallam. Sai ta yi wa manzon Allah laifi har ya kai ga an samu matsalar da aka sake ta ko? Sai Allah ya turo Jibrilu ya ce a maida ita, fa innaha sawwama qawwama, domin ita mece ce? Mai yawan nafulfulin dare ce, ta tashi ce ta kira'a. Dama an ce a gidan manzon Allah in kana neman sha'anin Qur'ani a mata sai da Hafsa ce, Allah ya kara mata yadda. In ku sha'anin hadisi da fiqhu ne na yau da kullum, a je gurin sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda. Haka gidan manzon Allah ya rabu kowa da abin da ya gwanance a kai. To shikenan sai Allah ya ce a maida ita domin ta kasance sawwama ce kuma kawwama ce. To wannan ma sai malam ya ce ko da ta zamanto wancan sai azumin ta ya ce ta da nafilar daranta, wannan kuma malam ya ce ko da ta zamanto mai yawan azumin, ko da ta zamanto mai yawan tsayuwar dare, wa a'taqat riqaban, ko da ta zamanto mai yawan yan tauyayi, wa hamalat ala jiyabil khayli fi sabilillahi, ko da ta zamanto mai ba da dawakai abu ta ɗaukar kalmar Allah saboda Allah. Wa kanat awwal man yuridu an-nar, manzo Allah ya ce ita ce farkon wanda za a jefa a wuta. Wa kadhalika ar-rajulu idza kana laha zalim, haka shi ma namiji idan ya zamanto yana ɗaukar haƙƙin wa matarsa. Allah ya sa mu tashi. Ai gamsar da namiji ba wani abu ne mai wuya ba, ta hanyar kalamai a yardar da zuciyar mutum. Wani ya ce in ya ji kalaman budurwarsa ai matarsa har shi ne wani.
Saboda inda take masa yabo, wai irin ɗan gayin nan ne, ta yi karatun addini kuma ta yi mai karatun boko. Ko? Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abinda muka faɗa ya zama na kuskure, Allah na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙonka Allah ka yafe mana. Na kafin mu yi addu'a, za mu miƙa ta'aziyar mu zuwa ga ɗan uwanmu musulmi ahalullahi Muhammadawa wanda aka kashe a gurin Maulidi a Kaduna. Muna addu'ar Allah ya ji kansu, muna addu'ar Allah ya ji kansu. Wanda suka yi wannan sanadi na mutuwar ƴan uwanmu Muhammadawa, Ubangiji Allah ka bi musu haƙƙinsu a duniya da lahira. Allah ka saukar musu da wato abin da ya zamanto na haƙƙin wannan wuyan da suka ɗauka. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka duk wanda yake da hannu ka tona masa asiri, ka tona masa asiri duniya da lahira. Kuma billahi lazi muna sanarwa har gobe, muna tabbatarwa ba za mu daina maulidi ba. Maulidi yanzu muka fara. In dai har za a dinga ɗauko bom wai dan muna maulidi ana jefa mana muna zaune muna maulidi, wala ba za mu daina maulidi. Yanzu ma muka fara maulidi. Allah ka kashe mu a gun maulidi. Allah ka kashe mu a tafarkin yan maulidi. Allah ka tashe mu a cikin tafarkin yan maulidi. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka ji kansu, gafarta musu. Allah ka bi shahadarsu. Allah ka bi shahadarsu. Allah ka bi shahadarsu. Ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Na tambaya.
Akwai tambaya guda ɗaya.
Na?
Tambaya guda ɗaya.
Na daga muryar ba ta ji.
Wata take tambaya ta ce min mata suna sa wannan ƙwallon wannan wiwi, suna jiƙa ta suke ko suna ƙona ta, yana jin.
Na.
Idan suka ƙona ta, suna amfani da ita wajen sawa gashinsu.
Na.
To shine sai nake ce ni ban ji ba ma taɓa jin irin wannan abun ba, amma dai zan tambaya in tabbatar da me matsalar wannan abu.
Na.
Shine.
To, shi abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa na najasa, malamai sun yi maganganu kala daban-daban a cikin abubuwa da suka shafi irin wannan. To, amma dai ba za mu tsawaita bayani ba, kamar yadda na ji wata fatawar wani malami daga cikin malamanmu, Allah ya ƙara masa lafiya, a kwatankwacin irin wannan tambaya a yake cewa yana daga cikin abun da ya shafi kamar irin wannan na ƙwallon, a wato ƙwallon Ni da na ji an ce wiwi ca nake ma wata ce take shan wiwi, to Allah ka sani.
Wiwi.
Sai aka ce to ƙwallon, malamai suka ce to tunda ana amfani da shi ne wajen man gashi, kamar yana zamantowa mazaunin mai ne, to malamai suka ce babu laifi a ciki in dai ba sha za a yi ba, tunda abu ne wanda yake ƙara kyan gashi, tunda ainihinsa bishiya ce, ba wai dama ainihinsa halitta ce don kamar giya da ake sarrafa ta ta zama giya.
Na.
Tunda giya sarrafa ta aka yi ta zama giya aka sha, ko kuma a amfani kamar yanzu misali kamar maganin mura, me ake ce masa, ya yake da suna? Benylin, Benylin, yawa Benylin mai sa baccin nan. To kaga yana sa bacci kuma yana juyar da tunani. Ainihinsa menene? Magani. Kaga ba a yi shi don a sha a bugu ba. To wanda ya sha don magani yana zama mazaunin mai magani, har kuma yanzu yana nan a magani. Wanda ya sha don maye ya sha maye, kuma Allah zai kama shi da hukuncin haka. Ko? To irin wannan abubuwan bishiyu da idan kai amfani da su overdose wajen ci ko sha za su sa kama yadda ya zama kayan maye. Amma don sawa a jiki ko ciwo magani ne, tunda ainihin ta halitta ce ta Ubangiji bishiya, kamar irin bishiyar bagaruwa ce ko?
Na'am.
Irin su ana amfani da su wajen sarrafa a wasu abubuwa. Irin su kamar irin su aloe vera. Kaga aloe vera mai ai ɗaci ne da shi. Wataƙila za ka sha aloe vera, ban sani ba ne dai, sai ya cakar da kai, tunda yana da ɗaci sosai ko a hannu ka taɓa ko? To idan aloe vera nan tunda ana sa shi a kai don ƙarin kyan gashi, a ga ba laifi. To haka shi ma wanda aka yi amfani da shi ƙwallon wiwi ko ƙwallon wiwi ka ce ko ƙwallon mene?
Na'am.
To babu laifi a cikin haka, wallahu musta'an. Tunda idan ka ɗauki abun da ya zamanto na shi kansa man, yanzu idan aka kawo a ce ma da me ake haɗa shi, ai ba mu sani ba ko? Wani kuma idan da za ka je da abin da aka haɗa shi ma sai ka tsantsanta.
Amma kuma ba wannan ake magana. Wannan ɗin tunda ba ainihin sa ne ainihin haramun ɗin ba, tunda yanzu ba za a ce bishiyar wiwi dan ana sha a bugo ba zai yi a ce ta zama haramun kwata-kwata a kai tsaye wajen ta'ammali da ita. Wataƙila za a iya sarrafa ta a yi magani da ita, sai a ce ta zama haramun? A'a, wataƙila za a iya sarrafa ta a yi turare da ita ta fuskar ba na shaƙa a bugu ba. Amma dai ila zalika dai ni dai fatawar da na ji kuma wacce ta kwanta shine wanda cewar malamai suka ce ba haramun ba ne in dai za a sa ne a man gashi. Wallahu musta'an. Na mai salati 10 ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأولاده وأخواته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى